أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna 1 ga watan Almuharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda yau mun shiga farkon shekaran hijiriya kenan, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin Riyadu Salihin na Muhyiddin al-Imam Nawawi alaihi rahmatullah, wanda muna cikin muƙaddima ne, ba mu yi nisa ba, muna dab da ƙare muƙaddima. Muna daidai gurin da malam yake cewa: fara'aitu an ajma'a mukhtasaran min al-ahadisi sahiha mushtamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah wa muhassilan li adabihi al-batinati waz-zahira, jami'an lit-targhib wat-tarhib wa sa'iri anwa'i adabi salikin min ahadisi az-zuhdi wa riyadati an-nufusi wa tahzib al-akhlaqi wa taharati al-qulubi wa ilajiha wa siyanati al-jawarihi wa izalati iwijajiha wa ghairi zalika min maqasid al-arifin. Al-imam an-Nawawi yake faɗi cikin muqaddima din, yace: fara'aitu an ajma'a mukhtasaran, dangane da abin da ya jero ya lissafo na dalilin rubuta wannan littafi, yace: fara'aitu, sai na ga, an ajma'a mukhtasaran, in tara mukhtasar, takaitaccen, wani takaitaccen abu, min al-ahadisi sahiha, daga hadisai ingatattu, mushtamilan ala ma yakunu tariqan li sahibihi ila al-akhirah, wanda ya ƙunshi abin da zai zamanto hanya na lahira ga ma'abocinsa. Ma'ana wannan hadisai sun ƙunshi abin da za su ilmantar da mutum yadda zai bi hanyar lahira ya zamo nagartacce. Min ahadisi zuhudi, daga hadisai na gudun duniya, wa riyadatin nufusi, da abin da suka shafi horar da rai, riyada, wa tahzibil akhlaq, da kuma kyautata ɗabi'u, wa taharatil qulubi, da tsarkake zukata, wa ilajiha, da kuma magance cutukan zuciya, wa siyanatil jawarihi, da kiyaye gaɓoɓi, wa izalati iwijajiha, da kuma kare karkatan gaɓoɓi, wa gairi zalika, da kuma bayan haka, min maqasidil arifin, daga cikin manufofi na arufai. To daga nan cikin wato wannan muƙaddima za mu fahimci manhajinsa manhaji ne irin na sufaye, manhajin gyaran zuciya, manhajin tarbiya na ruhi, manhajin daidaita karkata irin na rai da kuma jawo akalar rai da sadata da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba abubuwan da ya lissafo, ya ce waɗannan hadisai da ya tara su cikin Riyadu Salihin da su zamanto hanya ne na tafiya zuwa lahira. Hanyar tafiya lahira kuma shine hanyar saduwa da Allah. Allah shine ƙwaloluwa, wa anna ila rabbikal muntaha, Allah shine iyaka. Sannan kuma mutum dai samu adabu zahirati wal batina, laduba na zahiri da baɗini. Akwai laduba irin na zahiri, kamar yadda za mu ga shi al'adab yana daga cikin rukunai na tasawuf. Al'adab, wanda shi al'adab babban ginshiki ne wanda da shi ne asairu ilallahi yake tabbatuwa. Al'adab ginshiki ne wanda da shi ne saduwan zuciya da Allah yake tabbatuwa. Shi yasa suka ce shi al'adabu da ma'anansa shine mutum ya zamanto ya jawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta yanda Allah yake so, ba ta yanda shi yake so ba, kuma ta yanda Zai zamanto yana kan dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma dokokin da Allah Ubangiji ya gindaya na biyayya da kuma ɗa'a. To laduba na zahiri da baɗi ne. A zahiri akwai laduban da ya kamata musulmi ya sufantu da su na nagarta da kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan zamantakewa da kyakkyawan alaƙa da murmushi da sallama da haƙuri da yafiya da rangwame. Wannan duka adab ne na zahiri. Amma kuma akwai adabul batin, ladduba irin na baɗini wanda ake so mutum ya zamo yana da waɗannan ɗabi'un. Shi kuma abu ne spiritual tsakanin mutum da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa sufaye sun fi kulawa da baɗinin mutum, domin idan baɗini ya gyaru to shine zahiri shi ma zai gyaru. Shi kuma riyadatun nufus shine a horar da rai, wato har sai ta samu cikan ubudiyya, ta zamanto tana bautan Allah da gaske, ta yantu daga abubuwan da yake karkatar da ita gabarin Allah, ta yantu daga abubuwan da suke karkatar da ita gabarin shari'a, saboda kowace rai tana da ƙarin da yake kangarar da ita, sannan kuma tana da wani mala'ika da yake kiranta zuwa ga gaskiya da shari'a. To riyadatun nufus shine riyada, mutum yayi ta horar da ransa har sai ya zamanto ya yi haske, ya samu safa'i. Da kuma tahdhibil akhlaq, ɗabi'u a kyautata su, sai kuma tsarkin zukata, zuciya ya zamanto yana da kyakkyawan fuskanta ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma magance cutukan zuciyan, da kuma kiyaye gaɓoɓi, da kuma wato magance karkata irin na gaɓoɓi da wanda ba haka ba daga cikin maqasidul arifin. A taƙaice wannan wani abu ne dunkulalle mai faɗi ƙwarai da gaske, amma mulakhas nasa shine maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suke fitar da mutum daga khamul, wato suke fitar da mutum daga kwazazzabo na nisanta da Allah su sadar da shi da Allah. Su ne suke fitar da mutum daga khamul na munanan ɗabi'u zuwa ga sarari na hasken alaƙa da hasken mu'amala, wanda kuma duka waɗannan abubuwan su ne suke zamantowa wa mutum tattali zuwa ga shiga maidanul arifin, wanda kuma shi shiga maidanul arifin shine gaya cikin abin da Allah Ubangiji yake so cikin ibada gabaki ɗaya. Sannan Imamun Nawawi ya ce wa altazimu fihi Allah azkura illa hadisan sahihan min alwadihat mudafan ila alkutubi sahiha almashhurat wa usaddir al-abwab min alquran alaziz bi ayatin karimat wa uwashshiha ma yahtaju ila dabtin aw sharhi ma'nan khafiyyin bi nafaisin min at-tanbihat wa idha qultu fi akhir hadisin muttafaqun alayhi fa ma'anahu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yace sannan wa altazimu fihi, a wannan littafi zan lizimci, ba zan ambaci wani hadisi ba sai ingantaccen hadisi daga cikin bayyanannun abubuwa, kuma tare da danganta shi zuwa ga ingantattun littattafai shahararru. Sannan zan fitar da babi-babi daga Alƙur'ani mai girma da ayoyi masu girma. Sannan zan bayyana abin da yake buƙatuwa zuwa ga kiyayewa ko kuma sharhin ma'ana ɓoyayye da ƙawatattun faɗakarwa. Ya ce idan na ce mahadisi muttafaqun alaihi, to abin da nake nufi shine wannan hadisi Bukhari da Muslim su suka rawaici waɗannan hadisi. Su hadisan manzan Allah suna da mu'jiza, babban mu'jiza. Shi yasa duk wanda zai yi addini ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to shirme kawai zai yi. Duk wanda zai yi hadisi babu wato sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to yana tufka da warwara ne kawai. Saboda yana daga cikin abin da ya bambance mu da waɗanda ba musulmi ba. Kamar misali masu addinin masihiyya, su idan suka zo da su yi magana da su ce Annabi Isa ya ce kaza, Isa Almasihu ya ce kaza, kawai abin da za su faɗa kenan.
Amma yana daga cikin mu'jizan sunnan manzan Allah da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kaɗai ne Allah yake ɓance shi da haddasana haddasana. Da a ce haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, sai an kira rijal har sai an dangane. Idan hadisi marfu'i ne sai an dangane shi zuwa ga manzon Allah a ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan haddasana haddasana waɗanda suka ba da labarin dukka idan an je an bibiya an san su, an san tarihinsu, an san gidansu, kuma an san mutane ne amintattu. Wannan magana manzon Allah ne kawai yake da wannan mu'jizan. Duk duniya babu wanda maganarsa take da mu'jizan haddasana haddasana idan ba maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗanda suka ba da haddasana haddasana ɗin duk idan an je da a samu an san waɗannan mutanen. Misali idan muka ɗauki wato tarajum da aka yi ma malaman hadisi, da aka samu kowane malami an san shi, an san tarihinsa, an san a yanda ya karatu, an san shehunansa, an san waɗanda ya ɗauki darasi a gurinsu, an san yawan littattafansa, duka abu ne bayyananne. Ya sa mutum idan ya ce maka zai yi addini ba hadisi babu sunna, wannan kawai wani kirkira ne ko kuma wani dassi ne ake so a shigo a ɓata addinin musulunci, a yada rarraba kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dole in za ka yi addini wallahi sai ka haɗa da sunnan manzon Allah. Kuma in ka ce babu sunna babu hadisi, wallahi ƙarya kake yi, za ka yi addini ne a san ranka da san zuciyanka, kai ne annabin kanka. Saboda haka mu kula ƙwarai da gaske. Babu wani alaƙa na kusanci tsakanin addini da wanda ya ce baya da sunnan manza, baya tare da sunnan manzan Allah. Babu wani, sun yi baran-baran, wannan yayi gabar ne, wannan yayi yamma. Mutum kawai zai kara son zuciyarsa ne, ya kara abin da yake so da falsafa da safsada da dabarbaru da hikinkimu. Jahilai kuma wanda ba su san shi ba shikenan sai su bi shi su ɗauka cewa da gaske ne, kuma ba haka ba ne. Allah ya kare mu. Ya ce to idan a ƙarshen hadisi kuka ji na ce muttafaqun alaihi, ina nufin Bukhari da Muslim su ne suka rawaici wannan hadisi din. Wa arju in tamma hadha alkitab an yakuna sa'iqan lil mu'tani. Wa arju in tamma hadha alkitab an yakuna sa'iqan lil mu'tani bihi ila alkhairat, hajidan lahu an anwahi alqaba'ih almuhlikat. Wa ana sa'ilun akan intafa'a bi shay'in minhu an yad'u li wa liwalidayya wa mashayikhi وسائر أحبابنا والمسلمين أجمعين. وعلى الله المولى الكريم اعتمادي، وإليه تفويضي واستنادي، وحسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. Sannan ya ci gaba da cewa wa arju, ina roƙo, ina burin, in tamma hadha kitab, in wannan littafi ya cika, na gama wannan littafi, an yakuna sa'iqan lil mu'tani ila alkhairat, ya zamanto yana kada, yana kora wanda ya kula da wannan littafi, to littafin ta zamanto tana tura shi zuwa ga alkhairai. Hajidan lahu an anwahil qaba'ihil muhlikat, ta zamanto tana mishi katanga, tana tare shi daga nau'o'i na munanan abubuwa waɗanda suke halakar da mutum. Kuma wa ana sa'ilun akhan in tafa'a bi shay'in minhu an yad'uwa li, ya ce ina roƙon duk ɗan uwa da ya amfana da wannan littafi, to ina roƙon sai mun addu'a, waliwalidayya da iyayena, wa mashayikhi da shehunaina, wa sa'iri ahbabina da duk masoyanmu, wal muslimina ajma'in da sauran musulmai gabaki ɗaya. Wa ala Allahil karim i'timadi, dogaro na yana ga Allah, Allah Ubangiji mai girma, wa ilaihi tafwidi wastinadi, sannan ga Allah na fawwadar da al'amari na kuma na dogara. Wa hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni kuma madalla da madogara shine Allah. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. To a taƙaice a ƙarshen wannan mukaddima, don wannan sataran su ne sataran ƙarshe, ya ce ina roƙon duk wanda ya karanta wannan littafi ya amfana da wannan littafi ya mun addu'a, da ni da iyayena da malamaina da shehunaina, Sannan da dukkanin musulmi gabaki ɗayansu. Ya ce na dogara da Allah, na fawwada al'amarina da Allah, sannan kuma na mayar da Allah shi ne ya isar min cikin dukkanin al'amarina, kuma ba ni da ƙarfi, ba ni da tsimi, ba ni da dabara sai ga Allah wanda shi ne buwayayye mai hikima. Wannan yana nuna duk abin da ka ɗauko to ka jingina shi zuwa ga Allah. Idan kana son wannan abin ya zamanto mai haske, mai albarka, mai girma, to kar ka ɗauki wani abu ka jingina shi mazatinka, ka ɗauki abu ka jingina shi ga Allah. Allah shine ma'abocin al'amari, lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Al'amari duka na Allah ne, farkon al'amari da ƙarshen al'amari. Wannan shine ƙarshen muqaddima. Za mu shiga babi na farko. Bismillahir rahmanir rahim. Kitabul ma'murat, babul ikhlasi wa ihdarin niyyati fi jami'il a'mali wal aqwalil barizati wal khafiyya. قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وقال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وقال تعالى: قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. Malam ya ce babin farko shine kitabul ma'murat. Kitabul ma'murat wannan littafi ne da zai mana bayani akan abubuwan da Allah ya yi umarni da su. A cikin kitabul ma'murat a babin farko sai ya kawo babul ikhlasi wa ihdarin niyya, babin da zai yi bayani akan ikhlasi da kuma kawo niyya, hadarto da niyya ga Allah Ubangiji fi jami'il a'mal, cikin dukkanin ayyuka, wal aqwal, da maganganu albariza wanda suka fito, wal khafiyya, da wanda suka buya. Shi kansa a tabwib din, ma'ana babin farkon da ya yi mishi babul ikhlas, yana sanya mana ishara zuwa ga girman ikhlasi, girman tsarkake aiki ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk aikin da ba a tsarkake shi ma Allah Ubangiji ba, to wannan aiki haba'an mansuran ne, haka Allah ya ambace shi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Mun gabatar da abin da suka aikata na aiki, amma kuma sai muka mayar da shi tamkar ƙura a bashekewa. Ma'ana duk aikin da kai baka nufi Allah ba, to wannan aikin ba yi da amfani a lahira. Sai dai a duniya ya amfane ka in ka yi niyan wani ya gani ne ko wani ya ji, to iya wannan shine amfaninka. Shi yasa Allah Ubangiji ya mana ishara zuwa ga ikhlasi a ayoyi na Alƙur'ani da yawa. Kai a cikin Ƙur'ani ma akwai sura guda mai suna Suratul Ikhlas. Ikhlasin bauta ma Allah Ubangiji, ikhlasin aiki, ikhlasin niyya, ikhlasin tawajjuhi, ikhlasin istiqbal, duka. Saboda shi kansa ikhlasi din nau'o'i ne. Akwai ikhlasul a'mal, ayyuka ayi ikhlasin su. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Sannan akwai ikhlasul aqwal, maganganu. Kayi magana kana nufin Allah Ubangiji ne, ba kayi magana kana neman wani ya ji wannan maganan ko ya yabe ka akan wannan maganan, ko kuma wato ka samu wani nasibi na duniya akan wannan maganan ba. Sannan kuma akwai ikhlasu tawajjuhi wal iqbal, fiskantan Allah da kuma tawajjuhi zuwa ga Allah. Wannan ikhlasi ne irin na arufai, wanda mutum ba zai ɗarsa na wani ba a zuciyan shi ma, saboda wanda ya yi ikbalin zuciyan shi, ya fiskantar da zuciyan shi da wanda ba Allah ba, to Allah ba zai fuskanci zuciyan shi ba. Wanda ya fiskantar da aikin shi zuwa ga wanda ba Allah ba, Allah ba zai karɓi aikin ba. To kaga abu guda biyu ne. Akwai ikbalin Allah ga zuciya, wanda shine abin da zai sa zuciya ya samu haske, ya samu ishraqi, Sannan kuma ya samu wuluji zuwa ga hadaran Allah Ubangiji. Sannan kuma akwai ikhlasul a'mal, wanda ikhlasul a'mal shine dai sa aiki ya zamanto tsarkakakke, Allah Ubangiji ya karɓi aiki, kuma Allah Ubangiji ya yaba ma wanda ya yi wannan aiki din. Shi yasa kullum ana faɗa, masana suna faɗa suna cewa yana daga cikin al'imamu Hassanul Basri yana cewa yana daga cikin alaman Allah ya karɓi aiki, Allah Ubangiji ya ɗauke idon mutum ga barin ganin aikin gabaki ɗaya. Saboda Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Aiki mai kyau zuwa ga Allah yake tashi. To idan Allah ya barka da aiki kana kallon aikin, to ma'ana Allah bai ɗaga aikin ba kenan. Idan Allah ya ɗaga aikin sai ya mantar da kai aikin, sai a zuciyanka ya zamanto baka ganin kayi wannan aikin, sai ya zamanto baka tazkiya ma kanka a matsayin kayi wannan aikin. To wannan alama ne na aikin da Allah Ubangiji ya karɓa. Amma duk aikin da aka barka da shi kana ce ai na yi kaza, na gina masallatai kaza, na tona bohol kaza, na ba ma wane kaza, na taimaka ma wane, to wannan alama ne na aikin naka ba a karɓa ba. Dan da an karɓa da an ɗauke shi ga barin ganin idonka. Shi yasa da yawa ina faɗa mana ayyuka ƙananu ne da ba mu saka su a idandunanmu ba, su ne Allah Ubangiji yake karɓa yake ba mu manya-manyan falala, ba aikin da muka cika zuciyarmu da ganin cewa mun yi kaza mun yi kaza muna jiran dole Allah Ubangiji sai ya mana sakamako akan wannan kaza da kaza ɗin ba. Allah Ubangiji ya karɓa ayyukanmu. To wannan babin zai mana bayani akan ikhlasi, ikhlasul a'mal, ikhlasul aqwal, ikhlasu tawajjuhi wal istiqbal, ikhlasin ayyuka, ikhlasin maganganu, ikhlasin fiskantan Allah da istiqbalin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda duka wannan suna tafiya ne gwargwadon al'islamu da al'imanu da al'ihsan. Kowa gwargwadon matsayin da yake cikin addini da ƙarfin imaninsa da ƙarfin istiqamansa da kuma ƙarfin fiskantansa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ba a umurce su ba sai su bauta ma Allah. Mukhlisina lahu ad-din, suna tsarkake addini ga Allah. Addini ba an yi ba ne dan ka burge kanka, ba an yi ba ne dan kawai kai ma a maka mufawada ko a ce cinikayya da kasuwanci. Allah ya shige wanda za a yi ciniki da shi da kasuwanci. Kayi kaza shi ma sai ya maka kaza. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Ainihin ikhlasul amal shine ka bauta ma Allah ba tare da kana jiran komai a gurin Allah ba. Kawai abin da kake nema shine irda'ullah, yardan Allah. Allah ya so ka ya yarda da kai ba tare da kana jiran wani badil, dan babu wani badil da ya shige yardar wa mahaliccinka, soyayyen mahaliccinka. Ba badil na kana jiran a'a kana tsoron kar ya azabtar da kai ko kana son ya baka wani ni'ima ajilan au ajilan, ni'iman duniya ko ni'iman lahira. A'a, wa ma inda Allahi khairun wa abqa, abin da yake gurin Allah yafi duka, yafi duniya, yafi lahira. Dan haka Allah ya buwaya a ce in zaka bauta masa cinikayya ne tsakaninka da Allah, dan dai maka kaza zaka bauta masa, dan kana tsoron kar ya maka kaza shi yasa ba za ka aikata kaza ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To dan haka suna da tafawut tsakanin al-imanu da al-islamu da al-imanu da al-ihsan. Kowa gwargwadon imaninsa yake fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, ba a umurce su ba sai dai su bauta ma Allah suna tsarkake addini ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan su tsayar da sallah, su ba da zakka. Wannan shine dinan wa zalika dinul qayyima, wannan shine tsayayyen addini, ma'ana shine tabbataccen addini wanda aka bauta ma Allah, aka yi ikhlasi ma Allah subhanahu wa ta'ala. To a gurin ibadan Allah subhanahu wa ta'ala ana buƙatar mutum ya zamanto duka ubudiyansa ya bayyanar da su, ya cika ubudiyya. Ya za ka cika ubudiyya? Shine kai ɗin nan kana tafiya ne zuwa ga ɗa'an wanda ya halicce ka, ya halitta maka duk abin da kake taƙallubi a cikinsa, sama da ƙasa duka Allah ne ya shimfiɗa maka. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, Ya halicci rana, ya halicci wata, ya halicci koguna, ya halicci gonaki, ya halicci duwatsu, duka saboda ya san kana da bukatansu. Sannan ya gina ka, ya halitta maka jikinka da jinka da ganinka da magananka da komai da komai. Saboda haka kai bawa ne na wanda ya sana'anta ka, allazi khalaqaka fasawwaka wa adalak, wanda ya halicce ka, ya daidaita ka, ya tsara ka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Shi sa wato cika ubudiyya babban makami ne, babban makami ne. Idan ka ji an ce wani bawan Allah, Abdullahi, shi yasa mafi girman a cikin sunayen manzon Allah akwai Abdullahi. Saboda duk wanda aka ce maka bawan Allah ne, idan ya zo cikin ubudiyyan nasa sai kaga da akwai nukusani cikin ubudiyyan nasa, ya tawaye, bai cika ba. Amma annabi shine ya cika ubudiyya. Shi yasa Allah Ubangiji yake kiran shi da Abdullahi a wasu ayoyi. Wa innahu lamma qama Abdullahi, bawan Allah. Subhanallazi asra bi abdihi, bawan Allah. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, bawan Allah. Ya gode ma Allah, ya tsaban bautan Allah har matsayinsa ya kai an bashi wato ijaza na dindindin na cewa shi ba zai saba ma Allah ba, in ma ya saba ma Allah an yafe masa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Tsaban bautan Allah har ya je makamin da an ce to kai ba za ma ka yi laifi ba, amma in za ka yin ma to an yafe. Bayan nan ya ci gaba da bautan Allah har sai da ya kai a kira shi da Muhammad. Muhammad ai mubalaga ne na hamdu. Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud, duka sunayen manzan Allah ne, duka mushtaqqun min alhamdi, an ciro su ne daga alhamd. Wannan kuma haka ake so ga kowa. Gaba ɗaya ibadanka ga Allah ma ya zamanto godiya ne, babu korafi tsakaninka da Allah. Dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana faɗi a alhadisul qudsi, man ishtagala bi zikri an mas'alati a'taituhu fawqa ma u'ti sa'ilin. Wanda ya shagaltu da ambatona gabarin roƙona, ni ko na yi alƙawarin zan bashi fiye da abin da nake ba wa masu roƙona. To idan mutum ya kai matsayin wato ubudiyarsa tana da ƙarfi, yakan ji kunyan ya roƙi Allah ma. Allah ne ya ce dai qul ud'uni astajib lakum qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Addu'a'u mukhul ibada ko addu'a'u huwal ibada. Amma dukkanin bautan Allah dukkansa addu'a ne. To akwai wanda su kawai tsakaninsu da Allah godiya ne, godiya ne. Allah mun gode, Allah mun gode, ko bani da lafiya na gode, ko bani da abin da zan ci na gode, ko ina cikin bakin ciki na gode, duk abin da nake ciki na gode, saboda ni'iman da ka lulluɓe ni da shi ba dan iya lissafta waɗannan ni'imomin ba ya Allah. Wannan shine annabi yake mana ishara da shi a cikin hadisin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ko hadisin Bilal ibn Rabah, wanda Sayyidatuna Aisha ta ga annabi yana bautan Allah har kafafuwansa suna kumbura, tana tausaya masa, tana ce ka sassauta ma kanka, me zaka nema yanzu bayan Allah ya zaɓe ka, bayan ya baka manzanci, bayan ya baka ceto, bayan Allah Ubangiji ya ce ya gafarta zunubinka, bayan Allah ya ce wanda za ka yi a gaba ma in za ka yi ya gafarta, me kake nema? Annabi sai ya ce godiyan fa, godiyan fa, afala akunu abdan shakuran, ba dan zamo bawa mai gode ma Allah ba. Shi yasa godiyan Allah shine zaka samu ibadan waliyan Allah da ka ga mafi yawa kawai su gode ma Allah suke. Allah mun gode, mun gode maka fi sarra'i wad darra'i, mun gode maka fi rakha'i was sakha'i, mun gode maka a kowane hali muka samu kanmu. Lakal hamdu wa lakal shukuru wa lakal fadlu wa lakal ihsan. To ma umiru illa liya'budullah. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, bara ku samu nagarta ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Jinin da kuke yankawa da naman dabbobin da kuke yankawa da jinin da yake zuba na dabbobin ba zai samu Allah ba. Abin da yake samun Allah shine Allah yake so daga gurinku shine tsoronsa. Abin da Allah yake nema daga gurinku shine attaqwa, tsoron Allah. Shi kuma menene tsoron Allah? Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah, tsayuwa a gaban hududullah, kiyaye alfurman Allah. Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Kiyaye shari'an Allah, kiyaye alfurman manzan Allah, wannan duka shine attaqwa, tsoron Allah. Tsoron ba wai ana nufin tsoro ne irin na tsoron da zaka ga abu ka gudu ba. A'a, akwai bambanci tsakanin attaqwa da alkhawfu da alkhashya. Attaqwa shine ittiqa'ul maharim, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ibudillaha takun menene ittaqil maharima takun a'badan nas warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Ka kiyaye haramun sai ka zamanto kai ne mafi cikan tsoron Allah. Attaqwa shine kiyaye alfurman Allah da kiyaye alfurman shari'an Allah. Shi kuma alkhawf shine tsoro irin na girmamawa. Don ko alkhawfu ba ana nufin kana jin tsoron Allah a matsayin Allah Ubangiji mai mungu ne ko kuma Allah Ubangiji mai mummunan kamu ne. Ya kamata mutum ya kyautata zato ga Allah Ubangiji. In dai za ka kyautata zato ga halittu, to fa ma zannukum bi rabbil alamin, yaya zatanka yake da Allah? In da ka kyautata zato ga aminin ka da kake ganin ka bashi amana, kana ga da ba dai bata amanan ba, fa ma zannukum bi rabbil alamin, me tsammanin ka da Allah kuma idan ka bashi amanan kanka? Alladhi la tadi'u wada'i'uhu. A'a, idan ka aminta da matanka kana jin ba za ta cutar da kai ba, to fa ma zannukum bi rabbil alamin. In ka aminta, to duk wanda zaka aminta da shi a duniya bai kai ga Allah ba. Allah shine abin, shine wanda zaka aminta da shi, shine madogara, shine mafaka, shine ganuwa, shine ake guduwa gurinsa. Wanda ba su yi imani da Allah ba ma in fitina ya same su gurin Allah suke guduwa, su je gurin Allah, su fake da Allah, su yi istijara da Allah, su yi iltija'i zuwa ga Allah. To abin da ake nufi da attaqwa kenan. Alkhawfu kuma ana nufin tsoro na girmamawa, saboda girman Allah, kana tsoron Allah saboda yana da sifa na almuntaqim, yana da sifa na aljabbar, yana da sifa na alqahhar, yana da sifa na al'adlu. Saboda haka kana tsoron Allah kar ya bayyana da waɗannan sifofinsa. Amma wa rahmati wasi'at kulla shay'in, Rahman Allah duk ya buwaye waɗannan, ya buwaye waɗannan gabaki ɗaya. Shine al-khawf. Sannan kuma al-khashya shine tsoron Allah Ubangiji ta yanda yake cuɗanye da kunya, yake cuɗanye da ƙasƙantar da kai, yake cuɗanye da ɗaukan kanka bawa ƙasƙancacce a gaban Ubangiji buwayayye. Sai ya zamanto kana samun khashiyatullah. Fala takhshawhum wakhshawni, al-khashya kenan. Fala takafuhum wa khafuni, ko kuma wa iyaya fattaqun. Tsakanin attaqwa da alkhawfu da alkhashya. To duka abin da ake nema shine gaba ɗaya ka gudu, fa firru ila Allah, ka gudu zuwa ga Allah Ubangiji, ka sadu da Allah Ubangiji, ka samu mushahada, ka samu shikan ma'arifa. To wannan duka ba a maganan alkhawfu ko abin nan alkhawfu ko alkhashiyatu ko attaqwa, a'a, duka waɗannan sifofin sun ɓace sabila da bawan ya riga ya ɓace cikin mushahadan ubangijinsa. Wannan shine ghayatul arifina kenan, ghayatul arifina kenan. To walakin yanaluhu taqwa minkum. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Kun ɓoye abin da yake cikin ranku ko kun bayyana, duka Allah ya sani. To malam ya tara mana waɗannan ayoyi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Na farko. Na biyu, Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wannan ma duk yana magana akan ikhlasin niyya ga Allah ta'ala. Na uku, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wannan ma yana nuni zuwa ga ikhlasul amali lillahi subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma sai in tubdu ma fi sudurikum, in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. In kun fito da abin da ke ranku ko kun ɓoye, duka Allah Ubangiji ya san. Wannan su ne ayoyin da shi al-Imam Nawawi ya buɗe wannan babi da shi, babul ikhlas wa ihdarin niyya fi jami'il a'mali wal aqwali al barizati wal khafiyya. Za mu shiga hadisin farko. Wa an amiril mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa an amiril mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza bin Rayah bin Rayah bin Abdullah bin Qurt bin Razah bin Adi bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق على صحته. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بزدربة الجؤفي البخاري، وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رضي الله عنهما في كتابيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. Wannan hadisi ne wanda kowa ya san wannan hadisin, hadisin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, na innamal a'malu binniyat, iyaka ayyuka suna tare da niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, iyaka kowane mutum yana tare da abin da yayi niyya. Wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda yayi hijira zuwa ga Allah da manzon Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijiransa yana ga Allah da manzon Allah. Wa man kanat hijratuhu ila dunya, wanda yayi hijira zuwa ga duniya, yusibuha, zai same ta da yake neman ta, aw imra'atin yankihuha, ko wata macen da zai aura, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijiransa yana ga abin da ya hijira zuwa gare shi. Wanda suka rawaito wannan hadisin mutum biyu ne, su ne al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim. To kusan wannan hadisin kowa ya san wannan hadisin, sai dai kawai yana da ab'ad masu faɗi fiye da abin da ake gani, fiye da abin da ake ji, fiye da abin da ake karantawa. Ikhlasun niyya, tsarkake niyya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ne duk aikin da zaka aikata na duniya da lahira to ka nufi Allah subhanahu wa ta'ala. In baka nufi Allah subhanahu wa ta'ala ba to asara zai tabbata a gare ka. In ka yi ne saboda ka burge mutane to mutane ba za su gamsu ba. In ka yi ne saboda ka yardar ma kanka to ranka mai karewa ne. Amma idan ka yi ne saboda alhayyul ladhi la yamut, to Allah zai karɓi wannan aikin kuma zai sanya albarka a cikin wannan aikin, kuma Allah Ubangiji zai baka kyakkyawan sakamako akan wannan aikin. Wannan yana cikin ma'anan wannan hadisin. Kuma yana daga cikin ma'anan wannan hadisin, ya kamata kowane mutum ya sani abu guda uku babu makawa daga waɗannan abubuwa idan dai kana raye a duniya. Na farko, la salamata min kalamin nas, babu ran da zaka kuɓuta daga maganan mutane. Sannan na biyu, la najata min al-mauti, babu makawa zaka mutu. Duk yanda aka je aka dawo zaka mutu. Sannan kuma na uku, la najata min al-masa'ib, ba makawa musiban duniya da su same ka. To waɗannan suna daga cikin muhtawa, wasu abubuwa masu daraja masu muhimmanci da ya ƙunshi ma'ana na wannan hadisin. Dole domin salaman ka zaka nemi yardan Allah ne ba yardan mutane ba, sannan zaka nemi lahira ne ba duniya ba, sannan zaka nemi ma ya baqa ne ala ma yafna. Me ma ya baqa ala ma yafna? Al-akhiratu wal akhiratu khairul laka min al-ula, ko Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita ce mafi alheri, ita ce mafi wanzuwa. Sannan kuma ba makawa mutum ba zai rabu da masa'ib ba. Masa'ib su ne fitintunu na yau da gobe da damuwoyi da bakin ciki. Idan ma kaga baka da damuwa a duniya, to kai rako mutane duniya kai. Dole ne zai zamanto kana da damuwa. Ba wani mutum da zai zauna zuciyar shi farighan, bai da abin da yake damunsa. Kuma in ka tashi yau baka da wasu bakin cikin da suke bibiyan ka yau da gobe, to har a yanzu da ka lissafa kanka cikin wanda manufanka a duniya takaitacce ne. Amma bakin ciki dole zai zama to halif na duk wani mutum mai neman alkhairi. Sannan tsoro, me yasa Allah ke ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun? Da alkhawfu da alhuznu. Alkhawfu shine tsoro na abin da zai zo a gaba, alhuznu kuma shine damuwa akan abin da ya shige a baya. To amma waɗannan abubuwan guda biyu ba a san su yi wa mutum arakil. Kar ka ji tsoro na abin da zai zo a gaba, saboda abin da zai zo a gaba huwa biyadillah wa huwa fi tasrifillah wa huwa fi tadbirillah. Kai dai ka roki Allah al'afiya, ka roki Allah assalama. Sannan kar ka daga hankali ka damu da abin da ya wuce a baya, saboda ba zai iya dawowa ba, ba za ka iya canja shi ba, kuma ba za ka iya yin wani abu wanda zai kawar da wannan abin ba. To kaga dole abu guda biyu, alkawfu wal huznu, halif ne na duk wani mai rayuwa. Amma kuma kar mutum ya sa damuwa a ran shi dangane da abin da zai zo mishi a gaba, ya dogara da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kar ya yi ta farin ciki don ya ga an bashi wani abu har ya mance da Allah Ubangiji. Don yana daga cikin abin da mutane da yawa suke kirgawa, idan mutum ya ga yana samun abubuwa yadda yake so, rayuwa tana biyuwa masa yadda yake so, sai ya yi ta farin ciki yana murna har ya mance da tsoron Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kar farin ciki ya ɗibe ka akan abin da aka baka har ka mance da Allah shi ya baka, kuma zai iya ƙwace abin da lokacin da yake so. Sannan kar bakin ciki ya dame ka akan abin da ka rasa har ya zamanto kana ganin ba za ka mayar da wannan abin ba. Wannan duka yana daga cikin dawabit ɗin da ya kamata mutum ya inganta imaninsa da shi, kuma ya inganta alaƙansa da Allah Ubangiji da shi, domin ya zamanto ya samu alkhairi. Lokaci yayi ne? To abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure, mun karanta hadisi ɗaya, ku yi haƙuri za mu karanta. Ni a tsarin da na karanta na tsara hadisi alal aƙalli za, duk da cewa yau mun ƙarasa babi ne, babin ya ɗauke mu. Na'am, ƙarfe nawa muƙaddima? Ƙarfe nawa ne yanzu? Eh? Da 27. To za mu ƙara minti 3 mu cika minti 30, ku yi haƙuri. وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغزو جيش الكعبة، فإذا كانوا ببيداء من الأرض يكسف بأولهم وآخرهم. قالت: قلت: يا رسول الله، كيف يكسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال: يكسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. متفق عليه. هذا لفظ البخاري. Daga Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha ta ce, ana mata alkunya da Ummu Abdullahi, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: yagzu jaishul Ka'ba fa idza kanu bi baida'a min al-ardi, akwai wasu runduna da za su zo su yaƙi ɗakin Allah na Ka'aba, har sai sun zamo bi baida a daji, bi baida'a min al-ardi, a falalin daji na ƙasa, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sai Allah Ubangiji yayi al-khasfu, ya shafe na farkon su da na ƙarshen su gaba ɗaya, a halakar da su. Qala sayyidatuna Aisha tace, sai nace, ya manzan Allah, da a shafe su na farko da na ƙarshe, bayan a cikin wanda za a shafe akwai kasuwanninsu, wanda ya zo kasuwa shi ba ya fito yaƙi ba ne, da kuma ma wanda ba a cikinsu yake ba, ya je zai yi wani uzurinsa ne, amma kuma da a shafe na farko da na ƙarshe. Sai da tuna Aisha da ta tambayi manzon Allah, annabi sai ya ce, eh, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a shafe na farkonsu da na ƙarshensu, summa yub'asuna ala niyyatihim, sai a tashe su kowa akan niyyansa, Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaita. To fiqhun wannan hadisin yana nuna mana cewa wato idan a cikin al'umma aka samu masu saba ma Allah, to Allah Ubangiji yakan iya fusata da wannan al'umman gabaki ɗayansu, ya saukar da azaban da za ta game kowa da kowa. Ranar alkiyama kuma Allah sai ya bar kowa akan niyyansa. Wannan yana nuna ma mutum tsorace gurin da ake saba ma Allah, tsorace gurin da ake saba ma dokokin Allah, mu'amala da fajirai da fasikai, wannan yana jawo wa mutum fushin Allah. Duk gurin da kaga ana ƙetare dokokin Allah, ana kai matuƙa wajen ƙetare dokokin Allah, to kai maza maza ka bar wannan gurin, saboda Allah Ubangiji babu ruwansa da cewa kai ba yi kake yi ba. Allah Ubangiji in ya zo zai yi mai kan uwa da wabi ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinan da in ta zo ba iya masu laifi za ta shafa ba, za ta shafi kowa da kowa ne. Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, za a shafe na farkon su da na ƙarshen su, har da ma waɗanda babu ruwansu a cikin wannan yaƙi ɗin. Me yasa? Saboda an fusata Allah. Sai daga ƙarshe kuma yaya ne? To muna karatu yanzu, a ɗan jira mu, kin ga maza ne a cikin nan, ta jira mu a waje. Na'am. To wannan shine mutum ya tsorace ma kansa da abokantaka da mutanen banza. Yana daga cikin fikihun wannan hadisin. Har yanzu yana daga cikin fikihun wannan hadisin, a Allah Ubangiji yakan yi talala wa mutum lokacin da yake aikata munanan abubuwa, har sai lokacin da Allah Ubangiji ya so ya kama shi, Allah Ubangiji sai ya kama shi, kuma in ya kama shi ba zai tsira ba. Saboda haka mutum ya nisanci talalan Ubangiji. Kullum yana roƙon Allah, Allah Ubangiji ya masa kyakkyawan ƙarshe. Kullum yana roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa lokacin da mutuwa zai same shi yana cikin halin tsarkin zuciya da tsarkin gaɓoɓi. Ya roƙi Allah, Allah Ubangiji ya sa ya zamanto ƙarshensa ya fi farkonsa kyau. Duka wannan hadisin duk yana kunshe da wannan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية وإذا استنفرتم فانفروا، متفق عليه. ومعناه لا هجرة من مكة لأنها صارت دار الإسلام، صارت دار الإسلام. Daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la hijrata ba'da al-fath, babu hijira daga Makka zuwa Madina bayan an buɗe Makka, bayan fathu Makkata. Mun san fathu Makkata wanda shine lokacin da garin Makka ita ma ta zamanto darul Islam. Annabi ya ce walakin jihadun wa niyya, abin da ya rage sai dai jihadi da niyya. Daga lokacin jihadi yana nan, za a je ƙasashen wanda ba na musulmi ba, a je a buɗe ƙasashen, a shigar da musulunci, a yada musulunci, da a tare fada lokacin da aka zo za a cutar da musulunci. Amma babu wani maganan hijira mutum ya baro Makka ya tafi Madina, saboda hijiran da Allah Ubangiji ya ce a yi, wanda Allah Ubangiji ya yi umarni da shi a Alƙur'ani ko awalam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, wanda Allah yake faɗa dangane da waɗanda suka ce inna kunna mustad'afina fil ardi, suka ƙi yin hijira suka zauna har suka halaka. Allah ya ce to ai ƙasan Allah tana da yalwa, kwayi hijira. Huwa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi summa yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Mutum ya fito yayi hijira zuwa ga Allah. Ai a hadisin baya ma mun karanta faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi. To hijira din kashi biyu ne, hijira kashi biyu ne, kamar yadda jihadi kashi biyu ne. Akwai hijira daga gurin da ake hana ka addini zuwa gurin da za ka yi addini cikin zaman lafiya. Allah bai yarda maka ka zauna a guri ka ce an hana ka yin addini ba, a'a, ka ƙaurace ma wannan gurin, ka je gurin da za a barka ka yi addini. Hijira kenan, hijira na ƙauracewa. Sannan kuma akwai ƙauracewa abin da Allah Ubangiji ya hana ka, shi ma wannan sunansa hijira. Almuhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Sai kuma shi ma jihadi, Akwai jihadu saifi da za a ɗaga takwabi, sannan akwai jihadun nafsi da mutum zai yi ƙoƙari ya nisanta kansa, ya yi faɗa da kansa har sai ya daidaitar da kansa akan abin da Allah Ubangiji yake so, ya daidaitar da kansa akan shiriya, ya daidaitar da kansa akan tafarkin manzon Allah. Wanda an ce an dawo daga wani yaƙi da an jikata an wahala, annabi sai ya ce mun dawo daga ƙaramin yaƙi za mu tafi babban yaƙi. Sai sahabbai suka ce to ya Rasulullahi, duk wannan wahala da muka sha, yanzu za mu je wani yaƙi da ya fi wannan yaƙin. Annabi sai ya ce jihadun nafsi, yaƙi da rai ya fi yaƙi da takobi, saboda yaƙi da rai yana da wahala ƙwarai da gaske. Yaƙi da rai yaƙi ne da abokin gaba na cikin gida wanda ya fi kowa kusa da kai. Yaƙi da rai yaƙi ne da abin da kake so, haka za ka haƙura ka bar wannan abin domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. To za mu tsaya a nan insha Allah, za mu tashi a hadisi na huɗu a darasi na gaba. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي إذا مشى في البر الأكثر تعلقت الوحوش بأزياله. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.